لهم عذاب عظيم. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Talata wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tafsir na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa. Muna cikin suratu Ali Imran, da jiya cikin ikon Allah mun tsaya kan aya na 4, yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya na 5. A mun tsaya kan aya na 5 kai ko? Za mu tashi kan aya na 6 insha Allah ta'ala. Huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat. Abinda za mu karanta a yau yana ɗauke ne da bayanai dangane da almutashabih wal muhkamat a cikin Alkur'ani mai girma. Abubuwan da kai tsaye ma'anansu kan iya fitowa fili cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, da kuma abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki idan ya faɗa suke buƙatan tafsil da kuma tafsir. Ta iya yiwa Allah Maɗaukakin sarki cikin hikimarsa ya sanar da wasu cikin malamai ko wanda suke da ilimi. Sannan su kansu malaman sun fahimta ko ba su fahimta ba, sukan ce amanna bihi, mun yi imani da shi. Sannan a ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki kan tabbatar da cewa ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya raba ka da kaucewa irin ta zuciya, wanda wannan shine babban kusan abin da muke fama da shi a yanzu. Insha Allah ta'ala yau shine abin da za mu karanta. Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci. Na'am, wallazi anzala alaykal kitab.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات.
Na'am.
فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله.
Na'am. Na'am.
والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Jayyid. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya saukar maka da alkitabu, littafi, ana nufin mene? Alqur'ani mai girma. Kamar yadda muka faɗa a ranar tafsirin farko, mun ce wannan sura bata ambata sunan Alqur'ani ko so ɗaya ba.
Amma sai da ta faɗi sunan alkitab alkitab so 33. To a nan wajen Allah Maɗaukakin sarki yana nufin alqur'an. Allah ya ce huwa allazi anzala alayka alkitab. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya saukar maka da alkitab, yani alqur'an, littafin alqur'ani mai girma. Wanda a cikin wannan alqur'ani minhu ayatun muhkamat, a cikinsa akwai ayoyi wayanda suke almuhkamat, wanda kai tsaye kana iya jin fassarar su, ma'anansu sai ka gane, ma'anansu sai ka fahimta. Wa ukharu mutashabihat, akwai kuma wayanda suke almutashabihat ne wanda dole sai Allah madaukakin sarki ya sanar da kai ma'anansu. Wanda wannan wa ukharu mutashabihat din su suke bukatan tafsir wanda suke da aujuh na ma'anoni da yawa. Malaman tafsiri irin su Ibn Jarir Tabari da kuma wato ainihin irin su Ibn Kasir rahmatullahi ta'ala lahu, Qur'anul Azim, da tafsirin Imam al-Baghawi da Fakhruddin Razi sun tafi ƙarƙashin fahimta akan wannan. Malaman tafsiri irin su Fakhruddin Razi da irin su Ibn Kasir rahmatullahi ta'ala lahu da irin su Imam al-Baghawi sun tafi akan cewa wannan aya da take magana akan huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamat, Allah madaukakin sarki yake ce suke cewa ma'anan wannan shine Allah madaukakin sarki shine wanda ya saukar da littafi Alqur'ani mai girma wanda mubayyanatun mufassalat, a ciki akwai ayoyi waɗanda suke a bayyane a rarrabe bayanansu suke zuwa. Suka ce summiyat muhkamatun min al-ihkam, an kira wannan ayoyi da suna muhkamat saboda an ciro su ne daga batu na hukunci, ka annahu ahkamaha famana ala khalqi min at-tasarrufi li zuhuriha wa idahiha. Suka ce Allah madaukakin sarki yayi bayani akan haka ne saboda kaman dan adam yayin da aka karanta wa bayi wannan suna iya fahimtar ma'anansa da abin da ke ɗauke da shi a cikin Alkur'ani mai girma din. Yani akwai ayoyi waɗanda da an karanta maka su kai tsaye da ka san ma'anansu, amma akwai waɗanda kana buƙatan ƙarin bayani wanda za mu zo mu yi bayani akan wannan. Yace hunna Ummul kitab, wayannan su ne Ummul kitab, ita su ne mahaifiyar littafi din. Ai asluhu alladhi yu'malu alayhi min al-ahkam, wa innama qala, suka ce Allah madaukakin sarki ya ce hunna Ummul kitab, ma'ana ku ai kullu ayatin min hunna Ummul kitab, dukkanin abin da ka gani a cikin wayannan ayoyi gaba ɗayan su uwan littafi ne. To kuma gashi can ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara, yana faɗa cewa la salata liman lam yaqra bi ummil kitab, babu sallah ga wanda bai karanta Ummul kitab. Wace ce Ummul kitab? Ita ce Fatiha a can, Fatiha a can, amma kuma a nan ya ce hunna Ummul kitab. To ayoyin Alkur'ani mai girma malamai suke cewa kusan gaba ɗayansu Ummul kitab ne wanda za a fahimci ma'anansu kai tsaye. Alkur'ani mai girma ayoyin da ke cikin ta suma Ummul kitab ne, kamar yadda Fatiha tana da khususiyya ta daban akan wannan. Ai kullu wahidin minhuma aya, kullu wahidin minhum aya, kowanne daga cikin su aya ne na Alkur'ani mai girma. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa ukharu mutashabihat, akwai wasu ayoyin na daban wanda suke almutashabihat ne. Suka ce ma'ana almutashabihat ay mutashabihatin fitilawa, ya wato ainihin karatuttukan su ayoyin suna kama da juna, mukhtalifatin fil ma'ana, amma sun sha bamban a ma'ana. Wakila suka ce almutashabihat ana nufin hurufu tahajji fi awail suwar, kace ana nufi ne da suna hurufu tahajji, harufa waɗanda suke na alif lam mim ɗin nan, alif lam ra, alif lam mim sad, ha mim, qaf nun, suka ce waɗannan su ne almutashabihat. Wannan fahimtar kusan ita ce fahimtar da Imamul Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa, kuma yake ishara har wani daga cikin malamai ke cewa shi bai taba ganin ma abin da wato ainihin aka yi bayani mufassalan akan dangane da magana na almutashabihar kaman wannan ba. Ya kawo bayanin da yake cewa faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa ukharu mutashabihat, ya ce ma'anan da ake nufi da wa ukharu mutashabihat shine batu na cewa duk abin da yake almuhkamat, abin da in ka ɗauka ka karanta zaka iya fahimta. Suka ce amma mutashabihat wasu abubuwa ne wanda suka ƙunshi abu kaman haka. Shine ya kawo su yake cewa qultu, nace Ma qalahu bayna makhtarahu Ibnu Atiya wa huwa al-jari ala wad'i al-lisani, wa dhalika anna al-hukma ism al-maf'ul min ahkami wal ihkami wal itqan. Yace wala shakka anna ma kana wadihul ma'ana la ishkala fihi wala taraddud. Dukkanin abin da ya zamo ma'anansa a fili yake, babu taraddudi, ya ce to wannan shi ake kiransa da suna al-muhkam. Inma yakunu kadhalika liwuduhi mufradati kalimatiha wa ittifaqi tarkibiha. Yace iyaka maganan abin yakan fito fili ne saboda mufradin kalmomin da suke ciki a fili suke. Wa mata ikhtalla ahadul amrayni jaa at-tashabbuh wal ishkal. Yace duk lokacin da ya zama an samu wata kalma wacce ba za ka iya fahimtar ta ba idan ka karanta, to ta shiga babin mutashabihat kenan. Sai ce wa qala, wasu malaman suke cewa lil mutashabih wujuh. Shi al mutashabih yana da fuskoki daban-daban ne, yana iya ɗaukan ma'anan kaza, yana iya ɗaukan kuma ma'ana ta daban. Wallazi yata'allaqu bihi al hukm makhtalafa fihi al ulama. Yace shi kuma wanda wato shine wato ainihin wanda yake ɗauke da hukuncin da zaka ga malamai sun yi saɓani akai. Ay ayyu ayatin nusikhat al ukhra, wata aya sai kaga ta zo ta shafe wata. Ka kauli Ali wa Ibn Abbas fil hamil al mutawaffa anha zawjuha ta'taddu aqsa al ajalaini. Yace kaman maganan Ali ibn Abi Talib, sabanin da suka yi da shi da wani, da shi da Abdullahi ibn Abbas, akan cewa macen da ta yi wato ainihin mijinta ya mutu ko kuma za ta yi idda, za ta yi ƙasa da wato ainihin al'ajalai. Yace to wannan sabanin da ake samu, to shi ma ana samun sa ne akan ayoyi waɗanda suke mene, suke almutashabih. Sannan sai suke cewa, yake cewa akan abin da ya shafi almutashabih, akan abin da ya shafi almutashabihat, dukkanin kalma ko kuma ma'anan da bata fito fili ba ta fuskan wato ainihin karatunta, to yana babin almutashabihat kenan. Yace ikhtalafa ulama fil muhkamat wal mutashabihat ala aqwalin adida. Malamai sun yi saɓani akan maganganu da yawa. Faqala Jabir ibn Abdullah, Jabir ibn Abdullah yana fada ya ce qala Sha'bi wa Sufyan ath-Thawri wa ghayrihima al-muhkamatu min ayi al-Qur'ani ma Arafa ta'wiluhu wa fahima ma'anahu wa tafsiruhu. Duk abin da aka gane ma'anansa, aka gane tafsirinsa, to sunansa al-muhkamat. Wal mutashabi, ya ce amma al-mutashabi ma lam yakul li ahadin ila ilmihi sabilun masta'sara Allah ta'ala bi ilmihi duna khalqihi. Yace shine abin da dan adam zai iya ɗauka a matsayinsa na bawa, ba zai iya fahimta ba sai abin da Allah ya gada, sai abin da Allah cikin hikimarsa ya sanar da shi. Wa qala, ya ce wasu malamai suka ce misal waqti qiyamis sa'a, kaman tashin alkiyama. Tashin alkiyama babu wanda ya san yaushe ne. Har Allah madaukakin sarki na fada inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha.
إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Na'am, ya ce to kaga wannan irin yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, maganan tashin alkiyama, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi ko la yujalliha liwaqtiha illa hu. Irin wayannan dukkaninsu suna cikin mutashabih ne. Sai ya ce wa mene? Wa khuruji ya'juj wa ma'juj, fitan ya'juj wa ma'juj. Allah madaukakin sarki ya ce hatta iza futihat ya'juj wa ma'juj.
حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون.
Waqtaraba alwa'd alhaq.
واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين.
Na'am. To irin su fitan ya'juj wa ma'juj duk suna cikin mutashabihat ne. Babu wanda ya sani. Babu wanda ya sani. To wayannan suna cikin wato ainihin almutashabihat. Sannan ya ce wa Dajjal, fitowan Dajjal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari akan zuwan Dajjal. Yace Dajjal zai bayyana. Zai zo fa'atha yaminan wa atha shimala, zai buga gabar da yamma, kudu da arewa, zai kewaya duniya. Zai zo da abubuwan ban mamaki har ya zo manzon Allah, har wato ainihin lokacin da wane Annabi Isa alaihi salatu wasallam zai zo zai hadu da shi a wani ƙofa da ake kira da suna Luddi a Iraki. A nan zai same shi ya kashe shi. Manzo Allah ya ba da wannan labarin, ya ce kiyama ba za ta tsaya ba har sai kofofin Iraki sun zamo guda shida. Kuma yanzu haka kofofin guda shida ne. Eh, kofofin shida ne sosai.
Akwai littafi da Sheikh Imam Al-Arifi ya buga shi mai suna Nihayatul Alam, ƙarshen duniya. Kowane abu idan ya kawo shi sai ya kawo hoton wajen. Abubuwan alamomin tashin alkiyama wadda manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, sai da abin nan ɗinsu ya kawo su. A ɗan daɗa mana zoomin ɗinsa mana, kaman yayi abu yayi wani iri haka. Na'am. Ko? So saboda haka malam ɗin ne baya kaɗan. Kujeransa ne, zaman kujeran ne. Na'am. So saboda haka kaga kenan da ya kawo Nihayatul Alam, yasa ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da labari akan Annabi Isa dai sauka ne a fuka-fikan mala'iku a wani husumiyan masallaci da ke Siriya, yayin da husumiyan masallacin zai kasance husumiyan fari ne fentinsa. To kuma yanzu haka fentin husumiyan masallacin fentinsa fari ne ƙwarai da gaske. Zai sauka ne a fuka-fikin mala'iku bainal maharu da taini, yana ɗauke da wani wato ainihin bargo ruwan kunkumadi kunkumadi ya rufe kayinsa. Annabi Isa idan ya sunkuyar da kai, da aka ga zufa yana ɗiga a wato ainihin goshinsa yadda ƙasar lu'ulu'u yana ɗiga haka wajen haske. Haka manzo Allah ya ba da labari akan wannan. To kuma wannan alamatu sa'a din tana nan ta bayyana. Yana cikin alamatu sa'a din shine bayyanan irin su wato ainihin jassasa. Da dabban da ake kiranta da suna jassasa, malamai sun yi saɓani akan shin ita ce dabban da Allah madaukakin sarki yake faɗa, wa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabba.
وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
Dabba ce da za ta bayyana, manzon Allah ya ba da labari. Jassasa akwai labarinta da Tamimu Dari da ya faɗa a haɗuwarsa lokacin da suka haɗu da Dajjal. Amma kuma wancan dabban, wa iza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinuna, shin ita ce jassasa? Shine malamai suke da saɓani akan wannan. Ita dabban da manzo Allah ya magana ƙarshen duniya da ta bayyana, ita ma bata zo ba, tana cikin almutashabihat. Da ta bayyana ne a ƙarshen duniya, za ta tana yin namba wa mumini da kafiri, wane dan aljanna ne, wane dan wuta ne. Har mutane na zo suna cinikayya a tsakaninsu, manzo Allah ke cewa wane zai ce dan wuta nawa ne wannan, wannan kuma na cewa dan aljanna nawa ne wannan. To jassasa ita wata irin dabba ce wacce manzo Allah ya ba da labarin ta, hadisi na a cikin Sahih Muslim da yake ishara akan cewa Tamimu Dari a tafiyan da suka yi ya haɗu da Dujjal, sun fara haɗuwa da jassasa ce, wata dabba ne wanda gabanta da bayanta duka gashi ne, ba iya gane gabanta da bayanta. Ita ce wancan dabban ko ba ita ba ne, wannan ne fagen tataburza tsakanin malamai. Kowa wali kulli wajhatin huwa muwalliha. Amma dai Allah madaukakin sarki cikin hikimarsa yana iya mai da su guda biyu, a samu dabban a kuma samu mene, jassasan, ko kuma ya kasance jassasan ita ce wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishara a can wajen. Almuhim, muhallu shahid ɗinmu shine mene? Samun wannan dabban alama ce ta almutashabihat na cikin Alqur'ani mai girma. Ina fata an gane ai. Wa Isa alaihi salam, da kuma bayyanan Annabi Isa. Annabi Isa bai mutu ba, Allah madaukakin sarki ya daga shi sama ne, bar rafa'ahu Allahu ilai, Allah ya daga shi zuwa sama ne. To wannan su ake kira da suna almutashabihat ga kaulin da malam ya faɗa a nan wajen. To shine Allah madaukakin sarki yake cewa wa kharu mutashabihat. Idan ka dubi maganganu na wato ainihin malamai na ulumul Qur'an, malamai na ulumul Qur'an sun yi ishara akan wannan. Wannan littafi ne wanda ɗaya daga cikin lecturorinmu ya buga shi mai suna Muqtatafat min Kutubi Ulumul Qur'an. Yayi littafin wanda a ciki yayi ishara akan abin da ya shafi wato ainihin dukkanin kusan wujahatun nazar na malamai wanda suka yi. Wani malaminmu ne, Dakta ne, babban dakta, Allah Maɗaukakin sarki ya kara masa lafiya, yana raye yanzu haka, ɗan ƙasan Ghana ne asalinsa, a ta yankin Tamale, ana kiransa da Sheikh Ahmad Jibo. Shi ya buga wannan littafi mai suna Muqtatafat min Kutubi Ulumil Qur'an. Malami ne sosai akan ulumul Qur'an da kuma ilmu nafsin, psychology. To a ciki ya kawo kusan maganganu shafiya kafiya akan maganar mutashabihat, wanda idan dai da ka samu ka karanta, ina ga dukkanin wata mas'alar da take da alaka da wannan ka gama buge ta, don duk abubuwan yayi researching sosai, da yake mutum ne da Allah ya masa baiwa Wajen iya tattara abu. Daga cikin baiwan da Allah ya masa, in lokacin da yake koyar da mu muna university, muna degree program a lokacin, kusan duk lakcan da dai maka kusan shi lakca uku yake yi. Idan ya zo ya maka lakca wannan satin, to kafin ya shiga sati na gaba, kafin ya maka lakca, duka lakcan da ya wancan satin sai ya summarizing ɗinsa ya maka shi a minti 5. Duka lakcan da ya maka na awa 2 na wancan satin zai yi summarizing ya kawo shi a minti 5. Kafin tukunna sai ya zo ya maka wannan wanda za a yi wa wannan satin. Kafin ya fita kuma sai ya tattaro abubuwan da ya maka na wannan satin, sai ya mene, sai ya mika maka, sai ya ce to kusan duk abin da muka karanta yana ƙarƙashin kaza kaza kaza. Wallahi mutum ne da Allah madaukakin sarki ya masa baiwa matuka sosai. Iya summarizing din abu. Kai ni na jima ban ga malami mai iya summarizing na abu a cikin ƙaramin lokaci irinsa ba. Zai tattaro abubuwan da zaka je ka karanta kusan shafi 50, zai iya tattara maka ya rubuta maka shi a layi 4. Kuma duk abin da kake riska zaka iya kusan samun sa. Sai yi shi a shafi ne ko a layi 5 ko 4 haka. To ya tattaro wa'annan abubuwan a cikin muktatafat. Yake cewa batu a shafi na 47, ya ce al-matlabu sani mawqiful ulama min al-mutashabihat. Yace mawqifin da malaman Ahlus sunna magabata na ƙwarai suke da shi akan al-mutashabihat. Yace ittafaqu ala salasati umurin tata'allaqu bi hadhihi al-mutashabihat thumma ikhtalafu fi ma wara'aha. Yace malamai sun yi ittifaki akan abubuwa guda uku a cikin mutashabihat, suka yi kuma saɓani akan abubuwan da suke da wato ainihin ba su ba wannan guda uku. Daga ce ya ce malamai sun yi ittifaki, ittafaqu ala sarfiha an zawahiri hal mustahila wa atiqadi anna hadhihi zawahir ghairu muradi shari'i qat'an. Yace malamai sun yi ittifaki akan wannan mutashabihat idan ka samu, to ka daura su akan irin abin da kake ganin zai iya yiwuwa, ka kuma juya shi akan, kar ka kuskura ka juya ba akan abin da Allah madaukakin sarki yake da muradin sa kai tsaye ba. Ba daidai ba ne, saboda bibiyan mutashabihat alama ne da ke kwada kai dan bid'a ne. Shi yasa muke faɗa yan ɗariƙa addinin su daban namu daban, dan kullun su suna bin bayan abin da ba gane shi ba ne. Da an fara maka maganan Allah ya zo ya ce yadullahi fawqa aydihim, Allah na da hannu, sai su fara maka magana to yanzu yana so ya gama maka yayi tajsimin Allah kenan, yana so ya ce Allah na da jiki kenan. Allah na da hannu, Allah na da hannu, ne ruwanka? Yanzu biri na da hannu, kai kana da hannu, hannunka irin na biri ne? Allah ya ce innani ma'akuma asma'u wa ara. Allah ya ce ina jin ku ina ganin ku. Allah na gani, kaza tana gani, ganin ka irin na kaza ne? Ga shaho nan yana gani kana gani, amma shaho yana iya hange mai nisa irin hangen da kai ka isa kai, kowa da irin ganinsa. To haka Allah madaukakin sarki ba a tashbihin sa tare da wani, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Amma su yan dariƙa ba sa gane wannan karatu, yan shi'a ba sa ganewa, ballantana kuma ka kawo cikakkun arnan yan Kalakato, wanda su dama asali Qur'anin yayi gabar, su kuma sun yi yamma lokacin da suka aje hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawa ya ce abu na biyu, annahu iza tawaqqafa ad-difa' anil islam an at-ta'wili li hadhihi al-mutashabihat wajaba ta'wiluha. Yace idan ya zamana aka ya kasance za a tsaya domin ba da kariya wa musulunci, wani ya zo ya ɗauki ayoyin mutashabihat yana so ya gurgunta fahimtar musulmai, to wajibi ne a tsaya a yi bayani akan ayi tawilin su ta hanyar da mutane za su gane. Yadfa'u shubuhatul wato ainihin almushtabihin, ta hanyar da da a kare shubuhan masu shubuha a tunkuɗe ta. Abu na uku, annal mutashabih in kana ta'awilan wahid yafhamu minhu fahman qariban wajaba alqawlu bihi. Idan ya zama mutashabihat an same shi akwai ta'awili guda ɗaya da za iya ganewa, to ya halatta ita tawilin sa kawai a gane. Kamar faɗin Allah madaukakin sarki, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah yana tare da ku a duk inda kuke. Kowa ya riga ya san Allah na tare da shi da ilimin sa ne. To kuma kai dan dariƙa sai ka bayyana ka ce in an ce wai Allah yana tare da ku, to shikenan Allah na tare da ku kenan a mene? A ko ina? Sai su ce Allah yakan faɗo ya shiga jikinsu. To Allah nawa ne? Yanzu kai kana nan Najeriya ka ce Allah ya faɗo ya shiga jikinka, wanda ke America kuma yake yin irin zikirin ka shi kuma fa wani Allah ne da shiga jikinsa kenan? Saboda haka huwa ma'akum aina ma kuntum bi ilmihi, Allah yana tare da ku ne da iliminsa. Yawa su zo su kawo rudani a cikin addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba a yi duniya da lahira domin shi ba. Wannan ba mutashabih ba ne, abu ne wanda yake a fili. Duniya da lahira dan me Allah yi su? Sai ka tambayi Alqur'ani mai girma, huwa alladhi khalaqa sab'a samawatin Wa min al-ardi mislahunna ko Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati.
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Na'am. Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin. Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai, wa min al-ardi mislahunna, ya halicci kuma kasai kaman haka. Yatanazzalu al-amru bainahunna, yana saukar da al'amarin sa tsakanin su. Dan me yasa? Dan ku gane an yi duniya da lahira dan manzon Allah ne? A'a, sai Allah ya ce li ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadirun. Dan ku fahimta Allah madaukakin sarki na da iko akan komi. Wa anna Allah qad ahada bi kulli shay'in ilma. Allah ya kewaye komi da ilimin sa. Sai ka bayyana mana kawai ka ce mana wai an yi duniya da lahira dan manzon Allah. Ai ina manzon Allah ya faɗa? Ai ina ya faɗa? Bai faɗa ba faɗa ba. Bai taɓa faɗan wannan maganan ba. Kuma ba inda Allah ya taɓa faɗan wannan maganan. To kaga aikin yan dariƙa kenan wanda ba san addini ba. Ba san addini ba. Su dai su ɗauki manzon Allah su maida shi tamkar Allah. Shine. Idan kuka yadda sun maida manzon Allah tamkar Allah, to ba manzon Allah suke hari ba. Suwa suke so su shigo da su? Shehunansu. Daga nan kuma sai su shigo da shehunansu. Su gwada maka ai shehun akwai matakin da za a kai shi kuma ba manzon Allah za ka kira ba, shehun ne kan gaba. Wallahi duk harin kenan. Kar ka ce duk rigiman da ake akan manzon Allah suke yin sa, wallahi ba akan manzon Allah suke yi ba. Wa rabbul ka'aba ina gaya maka. Yawa, saboda haka mun san mutanen nan farin sani, kuma su sun san mun san su wallahi. Ba wani dungu, ba wani dungu da wani dan dariƙa mu zai mana, babu shi. Tarai tarai warai warai muke kallon ka. Shine yasa duk mutumin da ya san ka a littafin ka ya gama da kai, shine kawai. Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ta yaya muka samu logon Kristoti? Littafin su Bulus da ya zo ya ha'ince su, ya juye littafin ya maida wani abu na daban. Shi yasa sai kaga Kirista an kai shi dungun da ba inda ya isa yi magana. Daga nan sai dai shiru kawai. Shine. To haka yan dariƙa. Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. So saboda haka a nan shine yi magana akan haka. Yace mazhabus salaf wa yusamma mazhabu al-mufawwida. Mazhabus salaf akan al-mutashabih suna magana akan cewa al-mutashabih ila Allah ta'ala wahdahu ba'da tanzihihi an zawahiriha. Al-mutashabih ana jingina su zuwa ga Allah madaukakin sarki bayan an tsarkake shi. Shi kadai ne yafi sanin wannan, sai abin da ya so ya sanar da ku kaɗan a ciki. Ku yi imani da wannan. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta rawaito hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tace fa idza manzo Allah ce fa idza ra'aita alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu, in kuka ga waɗanda suke bibiyan abubuwan da suke mutashabih ne, fa ulaika alladhina samma Allah, su ne mutanen da Allah madaukakin sarki ya kurmantar da su, fa hadarhum, to ku kiyaye kanku da su. Shi yasa muke ce ayi, muke gargaɗi a kiyaye, ku kiyaye kanku da addinin dariqa, addinin shi'a ku kiyaye kanku da shi. Yawa, wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Imam al-Ash'ari yana cewa annahu sami'a Malik al-Ash'ari yake cewa annahu sami'a Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul, yaji manzo Allah yana cewa la akhafu ala ummati illa thalathin. Manzo Allah ya ce bana tsoron komi sai wa al'ummata sai abu uku. Sai yake cewa wato ainihin an yuksira lahumul mal, wato ainihin dukiya ta zo ta yawaita a kansu, fa yatahasaduna, su wayi gari suna hasada a tsakaninsu, fa yaqtatilu, hatta kai matakin fada. Ai kaga an kamo hanya. To yanzu tsakanin malamai ne a kwanakin baya sun ki su tashi su yi fada da bid'a, amma sun zo suna fada akan dukiyoyin da Allah ya musu. Tsakanin izalan Kaduna da izalan me? Izalan Jos. Shugaban izalan Kaduna ya fito ya ce ya noma buhu 300. Kai kuma ka fito ka ce ka noma buhu 700. Kuma duk wata kamfani da aka gani mai kaza kaza irin taka ce. Ka shi ne abin da ya kamata ka zo ka faɗa gaban mutane? Kana ka zo ka kafa kyamara ka zauna da babbar riganka kana ga wa mutane falalanka. Me za mu karu da shi akan nomanka? Nomanka kai ta shafa. Kuma abin da Allah ya turo ka ka zo ka yi kenan? A matsayinka na jakadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya kamata ka yi shine tun da kuka ki ku karantar da sunna ku koma kan aikin ku na farko na asali da aka sani, to Allah zai nema muku abin da za ku yi, kuma kowa sai ya gane ku. Sai ku zo ku kare kyamarar ku da datan ku da yan social media ku da su kare ne akan yada falalan ku. Kai 300 ka noma, ni na noma 700, ni na noma 1000. To sai yaya? Wai sai yaya da ka noma? Sai aka yi yaya?
A addini sai aka yi yaya? To shine wato ainihin an yuksira lahumul mal, dukiya ta yawaita a kansu, motoci da jirage. Wai malami ya zo ya zana wai na cewa wai an ɗauka musu mene, wai an ɗauka musu shatan jirgi sun tafi wani waje. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daidai lokacin da mutane suna kauye ana mai da su, ana gwada musu bautan Shehu shine kan gaba. Ka bar abin da ya kamata ka kama, ka zo ka kama abin da yake ba shi ba ne ba. Allah ya sawake. Fa yatahasadu, sai hasada shiga tsakaninku. Zai manzo Allah ya faɗi wannan abun kuma gashi yana faruwa. Fa yaqtatilu, ta kaima matakin saɓani ya wuce saɓani ma har ku koma kuna yaki da junanku. Ai kaga irin rigiman da ake a masallaci kwanan nan. Wani masallaci abun kunya, ina zamana a Zaria ne ko a Kaduna ne, rikici fa ba ƙarami ba, fada a cikin masallacin. Ko me ya hada su sai Allah. Ta kai ma matakin sabanin masallaci ko akan kuɗin tafsiri ko akan kuɗin sadaka ko akan kuɗin limanci, a zo ana rigima akan wannan. Saboda kun bar abin da ya kamata ku kama na addinin ku, kun kama shirme. Allah ka shiryar da mu. Wa an yaftatiha lahumul kitab fa ya'khudha almu'minu yabtagi ta'wilahu. Sai Allah madaukakin sarki wato ainihin wa an yuftaha lahumul kitab, Allah madaukakin sarki ya buɗe musu mabudi na littafi su buɗe, sai a wayi gari mumini ya kama ta'wili a cikin abin. Ka gaya masa ga abin da Allah ya ce, a shi kuma fahimtarsa yana ganin shi shine daidai. In ba abun kunya ba, wai malamin sunna ya zo ya zauna wai yana ce maka wai hai wannan irin karatun naku fa sai a hankali. Wai kana malamin sunna, wai kana cewa wai karatun da ake yi na warware shubuhohi, wannan karatun gaskiya fa sai a hankali fa, karfa ku sa kanku a cikin fitina. To Musa sai yaya? Musa, ai ni ina tura sako ina faɗa, na rantse da Allah duk duniya kaga wannan karatun da nake, duk duniya ba wanda ya sai hana ni. Kama ɗauki takarda ka karanta, da ni ba yaron kowa ba ne, ya kamata ka san wannan. Na Sheikh Albani ne ya ce ni ba yaron uban kowa ba ne, ya kamata ka san wannan. Yawa iyaka kawai mene haja ne na Sheikh Albani, hajan mai gidanmu muke tallatawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baka sani ba, baka isa ka hana ni ba, iyakanta kenan. Shine in ma kana mafarkin akwai ranar bari to ka daina, sai ran da muka ga babu numfashi, da Allah ya kawar da mu kuma zai kawo wasu. Shine gaskiyar magana kawai. Yawa kuma ba wani shege da muke tsoron sa mu. Yawa da babban baki ka ji. Yawa ba wani wanda muke tsoron sa, ko cikin yan dariƙan, ko cikin yan kadiriyan, ko cikin yan shi'a, wala ba wanda muke tsoro. Allah kadai wallahi muke tsoro. Rayuwar mu ko mutuwar mu baya hannun wani shege a cikin ku ko ɗaya wallahi. Shine saboda haka gaskiya ne sai mun faɗe ta, ko ta ma daɗi ko kar ta ma daɗi, wallahi sai mun faɗa. Wannan shine iyakar saƙon kenan. Saboda haka in ta maka zafi ne shine kawai ka je ka gyara barnan da kake, ka gyara ta. Yawa Allah madaukakin sarki ya samu dace. So saboda haka ina ganin wayannan su ne abubuwan kusan da ya ishara akan su. Mazhaba ta biyu da ya ishara akan su shine mazhabul khalaf, wa yusamma mazhabul mu'awwila, mazhabul mu'awwila kenan. Wa hum fariqani, fariqun yu'awwaluha bi sifatin sam'iyya ghairu ma'luma ala at-ta'yin sabita lahu ta'ala, ziyada ala sifatil ma'luma bi ta'yin, wa yunsabu ila al-Hasan, ila Abi al-Hasan al-Ash'ari. Akwai mazhabul khalaf da suka zo akan al-mutashabi, irin su Abu al-Hasan al-Ash'ari, sai su zo suna juya sifofin Allah madaukakin sarki, su fassara su da abin da suke ganin yafi musu. Amma wannan mazhaban mazhaba ce da take da matsala. Mu mazhaban da muke kai shine mazhaban mene? Laysa kamislihi shay'un huwa samiul basir, mazhaban magabata na ƙwarai. Saboda haka almutashabihat abin da ka gane ka karanta, abin da baka gane shi ba ka bari, Allah madaukakin sarki shi ya san me yake nufi da wannan. Wannan kai haka sai ka zauna lafiya, in ka ki kuma to sai ka wayi gari cikin garari. Allah madaukakin sarki ya raba mu da gararin rayuwa da kuma garari a cikin addini. Dan abin da zan karanta ƙarƙashin wannan wanda zai fito da abun fili shine abin da Imam Al-Khatib al-Baghdadi ya faɗa a cikin littafin sa na Al-Faqih wal Mutafaqqih. Yayi ishara akan al-muhkam wal mutashabih. Yace me ake nufi da suna al-muhkam wal mutashabih? Ya kawo wannan wato ainihin aya din, sai ya kawo hadisi na 202, yake cewa an ba'ana al-Hasan bin Abi Bakar, an ba'ana Abdul Khaliq bin Hasan Muhammad bin al-Adil, an ba'ana Abdullah bin Sabit al-Muqri, haddathani abi, haddasa ba'ana al-Huzayl bin Habib an Muqatil bin Sulaiman kale ya ce huwa alladhi anzala alayka al-kitaba minhu ayatun muhkamat yu'malu bihinna. Yace Allah madaukakin sarki shine wanda ya saukar da ayoyi wanda a cikin su akwai al-muhkamat akwai al-mutashabihat. Wa hunna al-ayatu allati fil an'am Yace daga cikin su ne kuma ayan da take cikin suratul an'am, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bi shay'a wa bil walidayni ihsana. Sai ya ce a can ƙasa, sai ya ce me ake nufi da suna al-muhkam? Yace ma ta'allaka bil ahkam, shine abin da yake da alaka da hukunce hukunce na musulunci, wa ilmil halali wal haram, da kuma ilimi na sanin halal da haram. Kaji wannan? Wannan kenan. Sai ya ce wannan shi ake nufi da suna al-muhkamat. Yace amma idan ka zo me ake nufi da suna al-mutashabihat? Al-muhkamat ka ya ce nasikhuhu, ya ce wasu malamai suka ce abin da aka shafe, wa halaluhu abin da aka tabbatar kai, wa halaluhu da kuma halal, wa haramuhu da haram, wa fara'iduhu da kuma mene farillai, wa ma yu'minu bihi wa yu'mal bihi, da abin da aka yi imani da shi kuma ake aiki da shi. Wal mutashabihat, shi kuma mutashabihat mansukhuhu abin da aka shafe, wa muqaddimuhu da kuma abin da aka gabatar, wa muakhiruhu da abin da aka jinkintar, wa amsaluhu da misalai, wa aqsamuhu da rabe-rabe, wa ma yu'minu bihi wa la yu'malu bihi, da abin da aka yi imani da shi da abin da kuma ba a aiki da shi. Wannan shine mene? Wannan shine al-mutashabihat. Saboda haka wasu malamai suke da fahimtan abin da ake nufi da suna al-mutashabih shine abin da ya shafi wato ainihin abin da yake annasikh al-mansukh shine al-mutashabih. Ga wani hadisi wanda yayi ishara a nan da yake cewa an ba'ana Ali ibn Ahmad bin Amr al-Muqri, an ba'ana Muhammad bin Abdullah Shafi'i, an ba'ana Muhammad bin Yunus, an ba'ana al-Mu'mal bin Isma'il, an ba'ana Hammad bin Zaid kale ya ce sami'tu Ayyub yaqul, ya ce na ji Ayyuba yana cewa la talqa ahadan min ahli al-bid'i, ya ce kada ka kuskura ka haɗe da ɗaya daga cikin yan bid'a, illa ba da ka haɗu da ɗaya daga cikin yan bid'a ba illa huwa yujaluka bil mutashabi min al-Qur'an. Yace wallahi face sai ka samu yana jayayya da kai akan abin da yake al-mutashabihat ne na al-Qur'ani mai girma. Kuma wallahi haka yan bid'an suke a yanzu. Wannan mai littafin ya buga shi, littafi ne wanda yake wato ainihin tun sama da shekara 1100 da wani abu aka buga littafin. Da mai littafin ya an haife shi shekara ta 392, ya rasu a shekara ta 400 da wato ainihin da 62. To kaga kenan ashe yayi ishara akan lalle akwai yan bid'a da su zo kuna jayayya da su akan wannan, kuma shi ne abin da muke fama da shi yanzu. Ka faɗa su ce ba haka ba ne. Allah ya ganar da mu gaskiya. Wannan kenan. Saboda haka wannan shine dan abin da za mu iya karantawa kan al-muhkamat wa ukhra mutashabihat. Sai Allah madaukakin sarki ya ce fa ammal ladhina fi qulubihim zaygun, amma wa'anda a cikin zuciyarsu akwai karkata, wa'anda a cikin zuciyarsu akwai karkata, ai mailun anil haqqi, wanda zuciyarsu ya karkata zuwa ga gaskiya, wal huda da kuma shari'a. Wakila shakkun, wasu malamai suka ce akwai shakka. To su ne wa'anda ma'anihi bi wujuhi ta'wilat, sai su dinga zuwa da suna zuwa ta ɓangaren da yake da tawili a cikin ma'anan ayoyin, li yuhaqqiqu bi di'aihim al-abatil, dan su zo su tabbatar da iddi'ain da suke da shi na barna. Fi zalika ma hum alaihi min ad-dalala wa zayg, saboda abin da suke da shi yake cikin zuciyarsu na karkata, amma hajjatul haqqi akan haske na gaskiya, talbisan minhum, saboda cakuɗe ne da shaidan ya sa musu, ala man da'afat ma'rifatahu, akan wanda wato ainihin sanin sa ya rauni, bi wujuhi ta'wili dalika wa tasarifi ma'anihi, akan wa'anda wato ainihin suka juya ma'anansa suka bai da shi wani abu wanda yake na daban. Wasu malamai suka ce haula il yahudul ladina qulubuhum ma'ila anil huda wal haq, wayannan wanda ake magana kansu su ne Yahudawa wayanda zuciyarsu take karkace akan gaskiya, ba sa son ganin sa. Allah ya sa mu gane. Su ne wayanda fayattabi'una ma tashabaha, sai su dinga bin abin da yake kamanceceniya da juna, ba za su bi ainihin gaskiya ba. Yani ma'ani hazil huruf al-muqatta al-muhtamila at-tasrif fi wujuh al-mukhtalifa at-ta'wilat ibtiga al-fitna. Suna bibiyan wayannan fuskoki na daban. Mutum ne zai zo ya tambaye ka, malam a dan bani fatawa akan kaza, sai ka bashi fatawan sai je nemi wani raga-raga, wani ustazi rubu-rubu, inda zai samu dan fatawa raga-raga, sai je nemi kuma sassauci a can. Me yasa suke yin haka? Ibtiga alfitina. Suna bin haka ne domin mene? Domin neman fitina. To akan Yahuda sai ce talabar shirki, suna yin haka ne dan mene? Dan su bi shirkan su, wa talabar lifitatin nasu fi dinihim, domin kuma su fitintini mutane a cikin addinin su. To kai ma idan ka je ka gashi nan, wai mutum ya maka tambaya, ya saki mata amma yana neman hanyar da da ya gyara ta, saki uku, ka yi saki uku, da kana neman gyaran ka sake ta. Mutum zai kira ka ya ce wai ya ce wa matansa ta je ya sake ta, ko kuma ta je ya sallame ta, kuma saki na uku ne, ya yi saki ɗaya, ya yi na biyu.
A zuciyarsa a lokacin fa ya riga ya san ta tunzura shi ne akan cewa da ya ce ya sallame ta tafi gidansu ko ya sake ta. Sai ya zo yana neman yayi kwana. A'a, shi ai yanzu malam babu yanda za a yi hakan ya zama ba saki ba ne. Ibtiga alfitina kenan. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Saboda hakan kana son matanka ka riƙe ta, ka kiyayi yawan maganar saki a bakinka. In ba haka ba za ka yi sakin da zai mai ma damuwa wata rana. Allah ka shiryar da mu. Wabtiga a ta'awilihi, sai su zo suna bin ta'awilin sa, ai tafsirihi wa ilmihi. Wakila ai at-tahrifi tahrifihi ala ma yuridun, suna juya ayan yadda suke so, yadda suke so. Wannan kenan. Wakila ibtiga'uhu aqibatuhu, to su kiyayi ƙarshen su. Wannan kenan. Sannan Allah madaukakin sarki ce wa ma ya'lamu ta'awilahu illa Allah, suna kai kawo ne kawai, ba wanda ya san tawilin wa'annan ayoyi sai dai Allah. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba wanda ya san tawilin sai dai Allah. Warasikhuna fil ilmi, da tabbatattu cikin ilimi. Su waye tabbatattu cikin ilimi? Su ne waɗanda Allah madaukakin sarki ya ba su ilimi na sanin Allah. Arrasikhuna fil ilmi kenan. Wa hum ala ma wa hum ma'a ilmihim, su kansu tattare da ilimin su, yaquluna, in suka karanta wasu ayoyi suna cewa kawai amanna bihi, sai su ce mun yi imani da shi. Kullum min indi rabbina, dukkanin shi daga wajen Ubangijinmu yake. To kaga abin da ake so mai imani ya imani da shi kenan. In ka karanta ayan Alkur'ani baka gane ba, ko aka ma tafsirin baka gane ba, ka ce kullum min indi rabbina, kawai ka wuce wajen. Saboda Allah madaukakin sarki ya ajiye wato ainihin maganarsa, akwai mene, akwai mu'jiza, akwai wato ainihin ijazi a ciki. Yawa, akwai ijazi a ciki, akwai kuma tahaddi. Saboda haka ba lalle ne komi ka karanta ka ce dole dole sai ka san shi 100% ba. Akwai hikima boyayya wanda Allah madaukakin sarki zai sa madarikul uqul ɗinka ya iya isa kai. Akwai ilmumuka da yawa yanzu wanda sai a yanzu ake ganowa a cikin Alkur'ani mai girma. Sosai suna nan. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya ce saboda haka sai su ce kullum min inda rabbina, ai al-muhkam wal mutashabi, mun yi imani da abin da aka gane da ma abin da ba mu gane shi ba. Wan nasikhu, da abin da aka shafe, wal mansu, da abin da aka wato ainihin tabbatar wa mansuki, da abin da aka shafe. Wa ma alimna wa ma lam na'lam, da abin da muka sani da abin da ba mu sani ba. Wa ma yazakkaru, Allah ya ce babu, wa ma yatta'izu bima fil qur'ani, ba wanda yake ɗaukan wa'azin abin da ke cikin Alqur'ani, wa yatadabbaru, ya tunani akan sa, illa ulul albabi, sai dai ma'abuta hankali, ma'abuta sanin ya kamata, su kaɗai ne wa'annan. To su ne kuma wa'anda Allah Maɗaukakin sarki musu gamdakatar, su ne Allah Maɗaukakin sarki musu gamdakatar. To saboda haka lallai abin da ya kamata mu yi imani da shi mu tabbatar shine wato ainihin duk abin da muka karanta shi, matukan Allah Maɗaukakin sarki ya yi ishara akai, to mu yi ƙoƙari mu yi imani da abin da yake cikin sa, ko da mun fahimta ko da kuma ba mu fahimta ba. Wannan shine abin da zai sa mu zauna lafiya a cikin rayuwar mu gaba ɗaya. Na'am, sai Allah madaukakin sarki ya ce rabbana la tuzigh qulubana.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Na'am. Jai Allah madaukakin sarki yake cewa rabbana la tuzigh qulubana, ya Allah, wayannan mutanen wayanda suke arrasikhuna fil ilmi ɗin nan sun ce amanna bihi, su ba sa bin almutashabihat. Suka ce amanna bihi, addu'a suke karawa, rabbana, sukan ce ya Allah Ubangijinmu, la tuzigh qulubana, ay la tumilha anil huda, ya Allah kada ka karkatar da zuciyarmu zuwa ga shari'a. Ba'da idh hadaitana, bayan ka shiryar da mu, ka shiryar da mu. Allah madaukakin sarki kada ka karkatar da zuciyarmu. Wala taj'alna kallazina fi qulubihim zaygun, kada ka sanya mu kamar mutanen da ya kasance a cikin zuciyarsu akwai karkata. Alladhina yattabi'una ma tashabaha min alquran, wa'anda suke bibiyan abin da yake kamanceceniya da juna cikin Alqur'ani mai girma. Walakin thabbitna ala siratikal mustaqim, ya Allah ka tabbatar da mu akan tafarkin ka wanda yake shine hanya madaidaiciya. A kullum kake yin addu'a ihdinas siratal mustaqim so nawa? Alal aqalli so 17. Ka ce ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirya da ni tafarki wanda yake na ƙwarai, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kullum sai kai addu'a. To wani irin hanya ne wanda dan adam a koda yaushe ake so ya addu'a kai shine mene? Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'us subula.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Na'am. Na'am.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu. Wannan shine hanya ta madaidaiciya inji Allah, fattabi'uhu, to ku bi. Ku bi wannan hanya. Shine hanyar Allah da manzansa, hanyar da babu karkata a ciki. To nan ne fa wajen matsala. Nan ne wajen matsala. Rabbana la tuzigh qulubana, ya Allah kar ka karkatar da zuciyarmu. Mutanen da Allah ya karkatar da zuciyarsu ba sa iya ganin gaskiya su yi imani da ita. Daga cikin waɗanda Allah madaukakin sarki ya karkatar da zuciyarsu a ganin ido muke gani a zamani akwai Shehu Tijjani. Shehu Tijjani wata addini ya ɗauko wacce take tabbatacciya, addinin da ba addini ne na Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Sai ƙarya da ya dinga yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Taho cikin wannan littafin 70 riwaya min marwiyati Ahmad Shaidani Ahmad At-Tijani al-Makzuba ala Allah wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Sai da wannan malamin ya cire wato ainihin matsaloli guda 70 cikin ƙarerayi wanda Ahmad Tijjani ya yi wa manzon Allah da Allah. Ka gani shi Allah madaukakin sarki ya gama karkatar da zuciyarsa, kuma ya tabbatar da cewa binsa shine daidai. Idan aka yi nisa kuma ya gwada maka bin manzon Allah ma ba za ka samu abin da kake nema ba sai ka bi shi. Da cikin wannan littafin a riwaya ta 7 ya ce, a riwayatu as-sabi'a al-makzuba ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ƙaryan da yawa manzon Allah. Yaqulu Ahmad Tijani, Ahmad Tijani na faɗa cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani, yana cewa annahu sa'ala an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama an nasabihi, wai ya tambayi manzon Allah akan dangantakansa da manzon Allah. Wa huwa min al-abna'i, alali shi yana wai cikin ƴaƴan manzon Allah, wal auladi, yana cikin ƴaƴa da jikoki, wa min al-ali wal afad, yana cikin iyalai da jikoki da tattaba kunne. Wai fa ajabahu sallallahu alaihi wasallama. Kar ka manta fa, Shehu Tijjani na fa bai wuce shekara 200 da rasuwa ba malam, amma wai shine wai ya haɗu da manzon Allah, wai wannan magana shi da manzon Allah suke yi bayan rasuwar manzon Allah da shekara 1400 da wani abu ko da 200 da wasu abubuwa. Tsaban ƙarya. Kuma ka san mutanen nan sun yadda akan cewa sun haɗu. Wallahi tun da Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, tun da manzon Allah ya rasu, wallahi bai taba ce sun haɗu da manzon Allah ba, bai taba faɗa ba. Kuma fa ba fa mafarki ba, a lama naman ya kazatan lama naman a farke. Umar duk lokacin da ya fita a Madina ya tafiya ya dawo, kafin ya je gidansa sai ya bi wajen kabarin manzon Allah, ya yi masa salati, ya yi sallama kafin ya wuce. Wallahi bai taba ce sun gana da manzon Allah ba, bai taba faɗa ba wallahi. Saboda manzon Allah, Allah ya riga ya gaya masa innaka mayyitun wa innahum mayyitun.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Na'am.
ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Wa ma Muhammadun. Na'am.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Na'am.
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
Na'am. Wa man
ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا.
Na'am.
وسيجزي الله الشاكرين.
Kaji Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kai mai mutuwa ne, su ma za su mutu. Wannan ya gwada manzon Allah ya rasu. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Wannan ya gwada cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, saboda haka baya bayyana. To amma bari ka ji ƙaryan da Shehu Tijjani yayi, cewa yayi fa ajabahu sallallahu alaihi wasallam. Tafi Jawahirul Ma'ani, wato ainihin mai wato ainihin Hamish na Rimahu yake cewa wai sai manzo Allah ya ce masa anta waladi haqqan, kai ɗana ne da gaske. Ya haɗu da shedan ne, a ya haɗu da shedan ne malam, wallahi ba da manzo Allah ya haɗu ba, ya haɗu da shedan ne. Yawa, anta waladi haqqan, kai ɗana ne da gaske. Anta waladi haqqan, kai ɗana ne, jini na ne kai da gaske. Karrara ha sallallahu alaihi wasallam salasan, wai manzo Allah mai mata masa haka so uku. Wa qala lahu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah wai ya ce masa nasabuka ila al-Hasan bin Ali sahih, wai dangantakanka zuwa ga Hasan dan Aliyu gaskiya ne. Wa hadha su'al waqa ya gazatan lama naman. Wannan tambayan wai yayi wa manzon Allah ne fa a farke ba a bacci ba. Kai yanzu ka yadda? Kai yanzu ka yadda?
To su sun yadda da yake tosassu ne, sun yadda. Kawai mutum ya zo ya zauna ya ta ƙarya, ko kuma kuna mene, kuna gaskata shi. Yukazzibuhu wa yusaddiquhu. Eh, yawa, yana ƙarya, su kuma suna mene, suna gaskata shi. Shine Allah ya sawake. Yace wannan wa yaqulu Tijjani, Tijjani na faɗa cikin Ifadal Ahmadiyya, ya ce amma ana ma indi shakkun fi nafsi sami'tu rasul sallallahu gaira ma marratin wa huwa yaqulu li anta waladi haqqan. Wai shi bai shakka a zuciyarsa ba. Ah, to dama kai ka kirkiro ƙaryan, ya da kai shakka dama? Shehu Tijjani ba za ka yi shakka ba, tunda kai ka kirkiri ƙaryan ba za ka yi shakka akan wannan ba. Wai shi manzo Allah ya gaya masa haka sama da so ɗaya. Yawa, kaji kenan, wai shi ɗansa ne. Wallahi ƙarya kake yi, kai ba ɗan manzon Allah ba ne, ƙarya kake yi. Manzo Allah bai mutu ya bar wani ɗa namiji wanda ya girma babba ba. Maƙaryaci. Yawa, shehu nan 419 shine. Yawa, wai wannan shine za zuwa ce waliyi ne. Ka buɗi baki kai ƙarya wa mutane, ƙaryan da duk duniya ta tabbatar da ƙarya ne. A zo ana mana ƙarya, ana ce mana kai waliyi ne. Ta wace hanya? Ta wace hanya ana waliyi maƙaryaci ne mala? Shine. Allah ya sawake. Yawa, to saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya keɓo bayi kawai. Allah maɗaukakin sarki ya keɓo bayi. Akwai wani tsoro da ake ba wa mabiya, ana ce musu wai idan ka kuskura ka rabu da shehu to sai ka mutu, in ka zage shi kuma to da ka mutu kafiri ne. Kun san wannan magana daga bakin wa ya fito? Shi ya fito daga bakinsa, ya ce wai manzo Allah ne ya gaya masa. Na rantse da Allah ƙarya yake muku. Idan zage shehu shine mutuwa, su kashe mu mana. Eh, su kashe mu mana, da su iya. Mutuwa da rayuwa a hannunsu yake? Wai yan Tijaniya da addinin Annabi Muhammad da addinin Shehu Tijani, wanne ne kan gaba? Tambaya. Addinin Annabi Muhammad ne kan gaba ko addinin Shehu Tijani? To addinin Annabi Muhammad, bayan rasuwan Annabi Muhammad an samu wasu sun yi ridda ko ba samu ba? Wai wasu sun yi ridda ko ba su yi ba? An samu wanda suka yi ridda, har Abubakar sai da ya yaƙe su. Dan Allah sun mutu saboda sun yi ridda da akan addinin Annabi Muhammad? Me yasa za ku tsaya ana wasa da hankalinku? Mutum ya ce muku idan kun bar tafiyarsa wai mutuwa za ku yi, to ya kashe ku idan ran a hannunsa yake. Wallahi bai isa muku komi ba. Ba wani shehun 419 da ya isa maka wani abu, babu shi. Wallan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minin. Yawa, haka Allah madaukakin sarki malaman sunna a ƙasar na haka suka sa su a gaba. Kai zai yi wuya ka samu karatun Sheikh Jafar ɗaya, biyu, uku wanda bai mene bai yi adiresin na ba na ɗariƙa ba, amma sun ya kashe shi. Hasali ma ya zo ya rasu ne yana sallah a daidai lokacin da shehun garin nan Sheikh Dahiru Usman Bauchi kenan ya fito ya ce alamun waliyattaka sun tabbata a gare shi. Alamun waliyattaka sun tabbata a gare shi. Me yasa a lokacin shehunan ba su kashe shi ba shi? A daina wasa da hankalinku, ƙarya ce kawai zurriyan, ba wanda ya sai kashe ka so lokacin ka yayi. Allah, ƙarya ce, ƙarya ce kawai. Saboda haka bayan rasuwan manzon Allah akwai waɗanda suka yi ridda, amma dan sun yi ridda ba su mutu ba. Ga Abdullahi ibn Saba al-Yahudi, bai zo a matsayin sana'ar ne ya shiga addinin musulunci ya cutar da musulunci ba. Allah ya jarabci al'ummar musulmi sanadin wannan, shi ya mutu sai da lokacin sa yayi. Sai wani makaryaci wai Shehu Tijani shine da zai ji gaya maka wai idan ka rabu da shi, ko Shehu in ya sun ka rabu da shi wai da ka mutu. Wallahi ƙarya ne. To mu ba mu tare da shi, ya kashe mu in ya isa. Har abada kuma ba mu tare da shi, da shi da mutanensa duka. Wannan shine. To bari ka ji ƙaryan da ake wa mabiya a nan wajen. Sai a ce musu idan ka kuskura ka rabu da shehu macijin roba shehu, to wallahi tallahi za ka mutu. Wallahi ƙarya ne, ƙarya ne. Ba abin da zai kashe ka sai lokacin ka yayi. Yawa, ka dubi mas'ala ta biyar, ta 15, ya ce ya ƙulu Umar Alfuti sahibin Rimah, ya ce wa damina sallallahu alaihi wasallam, ya kawo a cikin Rimahu, abin nan ɗin Jawahirul Ma'ani kenan, wato ainihin hamish na Rimahu, yake cewa Wai manzon Allah ya yi lamani wa Shehu Tijjani, anna kulla man sabbahu, duk wanda ya zage shi, wa dawama ala zalika, kuma ya dimanci zagin sa, la ya mutu illa kafira, wai ba zai mutu ba sai dai kafiri. To wallahi har mu mutu zagin ka da mu dinga yi. Yawa, kuma ba abin da zai kashe mu sai muna mu'minai. Yawa, wannan shine. Wallahi wannan ƙarya ne, ƙarya ce. Yawa, ƙarya ce. Ga Sheikh Jafar yana sallah ya mutu, kun isa ku ce ya mutu yana kafiri ne? Kuma yana adiresin ɗinku, ya ɗauko Jawahirul Ma'ani ya karanta. Yawa, Sheikh Sama'ila Idris ya kan ɗauko Jawahirul Ma'ani ya adiresin ɗinsu, ya ɗauko Jawahirul Khamsi ya adiresin ɗinsu. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa muna kyautata masa zato, Allah ya sa Sheikh Sama'ila Idris yana aljanna. Sheikh Jafar muna kyautata masa zato, Allah ya sa yana aljanna. Ballantana uwa uba kuma ciwon idonsu, Sheikh Albani Zaria, ka san ba sauƙi shi. Yawa, shi ma muna kyautata masa zato, Allah ya sa dan aljanna ne. Yawa, so saboda haka wannan ƙarya ce. Yan ɗariƙa, duk wanda ke so ya fita ɗariƙa ya fita abinsa. Ka fita, ba abin da zai same ka. Ka riƙe Allah, ka sake Shehu, ba abin da zai same ka. Ƙarya ce kawai. Yawa, in suna da iko, mutuwa ko rayuwa a hannunsu yake, su kashe malamanmu mana. Ba ga mu nan ba suna kallon mu, mu ma su kashe mu mana in sun isa. Akwai wanda ya sai kashe ka lokacin ka bai yi ba ne? Babu. Yawa, a daina yaudaran ku, a daina yaudaran ku. Saboda haka mutanenmu da suke ƙauye, Fulani da ake yaudaran su cewa in ka rabu da ɗariƙa za ka mutu, wallahi ba abin da zai kashe ka sai lokacin ka yayi. Ka bar ɗariƙa ka kama sunna, ka sake Shehu ka kama Allah, kawai shine. Yawa, ka sake Shehu ka kama Allah. Yawa, ka sake Shehu ka kama Allah. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. To irin wayannan ƙarerayin shine mutum ya zo ya zauna yana ta mene, yana ta gaya maka falalansa. Ga ƙarya na gaba akan ta za mu tsaya, cewa yake yi wa min akazibihi Ahmad Tijjani, yana daga cikin ƙarya na Shehu Tijjani, Shehu Tijjani dan 419, ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya manzon Allah, yana cewa anna marra'ani, yana cewa wai duk wanda ya gan shi, shi Shehu Tijjani ya ce duk wanda ya gan shi, faqad gayatuhu yadkhulul janna bila hisabin wala iqabin. In dai ka gan shi da ka shiga aljanna babu hisabi babu iqabi, wala yu'azzab, ba da azabtar da kai ba, wala matma lahu fi illiyin, kuma sannan Allah madaukakin sarki zai saka cikin illiyin, illa an yakuna mimman zakartuhum wa hum ahbabana. Yace in dai kai kana son shi, to kana cikin waɗanda Allah madaukakin sarki zai sa su a cikin al-illiyin can sama, aljanna ma madaukakiya da ka samu. To ka zauna ka gani, kar ka je ka kama Allah, ka zauna kana son shi ka gani, za a je lahiran ka ga ikon Allah. Shine Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine barnan da yake cikin la tuzigh qulubana. Kaga wayannan dai kan ai zuciyarsu a karkace yake. La tuzigh qulubana, Allah ka raba mu da aqida irin wannan akan dariƙa kenan. To dawo cikin Shi'a, su ma suna da nasu Shi'a. Shi'a, ka tafi littafin Usulul Kafi ka ji irin nasu barnan su kuma. Malam mai littafi na wato ainihin Aqaidu Shi'a al-Isnai Ashariya Su'al wa Jawab ya kawo maganar su a cikin wanda suka yi. Ka duba littafin su na Mir'atul Anwar da Tafsirul Qummi kenan da Tafsirul Burhan ƙarƙashin wato ainihin Suratul Zumar, da kuma littafin su na wato ainihin Usulul Kafi, yana cewa hal yaqulu shuyukhu Shi'a bi wujudi rabbin ma Allah ta'ala? Shin Shi'a suna ganin akwai wani Allah bayan Allah da yake sama wanda kuke bautansa? Lalle suna gani akwai. Kaga dole ai Allah madaukakin sarki ya ce ku ce rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Yace iftara shuyukhu Shi'a ala Aliyin, shi shehunan Shi'a sun kirkiri ƙarya suka jingina wa Aliyu, annahu qala, cewa wai Aliyu ya ce ana far'un min furu'ir rububiyya, wai shi far'i ne daga cikin far'i, shi reshe ne daga cikin reshe na Allah. Wallahi ƙarya suka yi wa Sayyidina Ali, wallahi bai taɓa faɗan wannan maganan ba. Kaji wannan? Sun matatawwara fi dalala, sa'annan suka ci gaba da dogewa da tafiya a cikin bata. Faftaru alaihi radiyallahu anhu, suka kirkira wa Aliyu radiyallahu anhu, wa hashahu, suna cewa wai ya ce ana rabbul ardi, wai ya ce shine ubangijin ƙasa, allazi yaskunu al-ardu fi bihi, wanda mutane suke zama a cikin sa. Ƙarya ne wa Aliyu wannan, Aliyu bai taɓa faɗan wannan maganan ba. Amma kaga aqidan Shi'a kenan. Kaga wannan suna cikin rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, da wannan sun gama karkacewa, sun tafi, sun tashi aiki su. Yawa, kaji wannan?
Wannan kenan. Suka ce faɗin Allah wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, ya'ni imamul ardi. Ana nufin jagora a doron ƙasa Aliyu kenan. Allah ka shiryar da mu. Suka ce qala wa amma man zalama fa sawfa nu'azzibuhu thumma yuraddu ila rabbih, ay yuraddu ila amiril mu'minina. Za a mai da shi zuwa ga wani amirul mu'minina, shine Allah, shi dai hukunci a tsakani. Ali ibn Abi Talib kenan wai. Allah ƙarya suke masa, bai taba faɗan wannan ba. Bai taba faɗa ba. Ga Allah madaukakin sarki yana faɗa fala tad'u ma Allah ilahan akhara fatakuna min al mu'azzabin. Kada ka kira wani tare da Allah sai ka kasance a cikin wanda za a azabtar da su. Allah ya ce wala tad'u ma Allah ilahan akhara la ilaha illa huwa. Ha? Allah ya ce kullu shay'in halikun illa wajha. Sai ya ce lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Kaga wannan ita ma karkatacciyar hanya ce. Abu na biyu, Shi'a suna ganin wa ke juya duniya. Wallahi suna ganin suna da akwai wani Allah da yake juya duniya wanda ba Allah da kai ka sani ba. Ka duba Usulul Kafi littafin su. Ka duba. Suna ganin wanda yake juya duniya imamuhum, jagoransu ne. Iftaral Kulainiyu, Kulaini ya kirkiri ƙarya ala Abi Abdullahi rahimahullah annahu qala wa hashahu, wai yake cewa amma alimta, baka sani ba, anna duniya wal akhirah lil imami, duniya da lahira dukkanin su na imamai ne, na imamai ne. Duniya da lahira dukkan imamai ne. Ka ji ƙaryan, kaga ƙaryan in ka kamanta tana tafiya da na mene, da na dariƙa ne. Su wayancan su yi ƙarya akan shehunansu, su kuma nan su yi ƙarya akan imamai. Haka abin yake. Sai ce ya da'uha haisu ya sha, yana sanyawa ne yadda ya so, wa yarfa'uha ila man ya sha, yana tunkuɗewa ma wanda ya so. Wannan fa shine. To wannan kuma ba addinin Annabi Muhammad ba ne. Addinin Annabi Muhammad shine Allah madaukakin sarki ce qul limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Na'am.
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون.
Sayaquluna.
سيقولون لله.
Na'am. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim.
قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم.
Sayaquluna Allah.
سيقولون لله.
Na'am, kaga a ƙarshe Allah ya ce qul afala tattaqun, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Mu dai addinin mu shine duk wayannan abubuwan Allah ne yake baya da ba wani annabi ko wani sahabi da yake da iko akan wannan. Ballantana aje kan wani bara gurbi, yawa wani dan fo wannan wai Shehu, wani tarkace wai shi imami, Imamu Kulaini, a ba wannan. Wannan kenan. So saboda haka abin da ya kamata mutane su gane shine lalle addini guda ɗaya fa ita ce addinin da Ahlus sunna suke tafiya a kansa. Wallahi duk lokacin da ka kama wani addini wanda ba wannan ba, to ka shiga cikin rabbana, idan ka shiga cikin la tuzigh qulubana, to zuciyarka ta riga ta samu mene, ta samu zaigi. Wannan kenan. Ihdasul kauniyya, mas'ala ta gaba da za mu karanta shine ihdasul kauniyya, farar da abubuwa, hawadisul kauniyya, abubuwan da suke faruwa suna ganin a hannun imamansu yake, ba hannun Allah ba. Suna ganin cewa wai Aliyu wai ya ce, ƙarya suka masa fa, suka ce wai ya ce wai ana ainullah, wai ya ce shine idon Allah, ƙarya ne kuma. Fi ardihi, a ƙasansa, ana lisanullah, wai shine harshen Allah, annatiqu fi khalqi, wanda yake magana da bayinsa, ana nurullah, wai shine hasken Allah, la yadfa'u, wanda baya gushewa, ana babullah, wai shine kofan Allah, allazi yu'ta minhu, wanda yake zuwa ta shi, wa hujjatuhu ala ibadi, kuma shine hujja akan bayi. Ka duba littafin suna al-ikhtisas da ka samu wannan. Allah ka shiryar da mu. Saboda haka ya ƴan uwa, mu abin da muke haskawa, wato ainihin muna haskawa ne domin mutane su mene, domin mutane su gane menene abin da yake akwai. Ka duba littafin su na Biharul Anwar, wannan magana da aka gan shi akwai shi a cikin Biharul Anwar. Wannan kenan a mujalladi na 27 a shafi na wato ainihin 34 zaka tarar da wannan magana. Wannan aqidan ita ce aqidan dai da ake magana, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahama innaka antal wahhab. Saboda haka mu dinga addu'a, idan ka samu kanka cikin Ahlus sunna ka gode wa Allah. Wannan kenan. Saboda haka ya ce rabbana la tuzigh qulubana, ya Allah kar ka karkatar da zuciyarmu cikin waɗanda suka karkace. Falamma zagu azaga Allahu, kaga kenan ai lokacin da suka karkace sai Allah ya karkatar da zuciyarsu. Shi yasa sai kaga kai yanzu da ka ɗauki Shehu Tijjani matsayin Allah. To.
To zuciyanka bai karkace ba ne, wanda zuciyarsa ya karkace wallahi zai ɗauke shi a haka. Kai yanzu zaka ɗauki Imamu Ali a matsayin Allah? Ba za ka ɗauka ba. Kai yanzu zaka ɗauki Kulaini a matsayin Allah? Ba za ka ɗauka ba. Khumaini zaka ɗauke shi matsayin Allah? Ba za ka ɗauka ba. Amma fa su ma wa'annan da suna ganin imaman sun Allah ne, saboda zuciyarsu ya riga ya karkace. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Wannan kenan. Allah ya samu dace. Sauran aya ɗaya. Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la raiba fi. Na'am.
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه.
Na'am.
إن الله لا يخلف الميعاد.
Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa rabbana, ya Allah, innaka jami'un nasi, ay yaquluna fi du'aihim, wa'annan mutanen sukan faɗa a cikin addu'ansu, ulul albab ɗin nan sukan faɗa a cikin addu'ansu sai su ce rabbana, ya Ubangijinmu, innaka jami'un nasi, kai ne mai tattara mutane, li yawmin la raiba fihi, a ranan da babu mai ne babu kokonto a cikin ta. Rana ne ranan da Allah madaukakin sarki zai mene, zai tattara mutane na farko da na ƙarshe. Innaka ya rabbana satajma'u baina khalqika yawma mi'adihim. Allah zaka hada mutane a ranar da kai alkawari. Wa tufassilu bainahum wa tahkumu fima bainahum. Zaka wato ainihin tattara su kai hukunci a tsakaninsu. To a wannan rana, ya Ubangiji Allah, ka tsare mu daga sharrin masu sharri. Ai wato ainihin ya Allah madaukakin sarki, ranar da zaka hada wannan mutane din, ka samu cikin mutanen kirki mu. Allah madaukakin sarki, ka samu a cikin su. Rabbana innaka jami'un nasi li yawmin la raiba fi. Ya Allah, kai ne mai hada mutane a ranar da babu wato ainihin shakka a wannan rana. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Lalle Allah madaukakin sarki baya saba alkawarinsa. Wallahi yadda Allah ya ɗauki alkawari zai hada mutane, zai hada su, ba zai saba ba. Ai wa'aduka alhaq, alkawarinka gaskiya ne. Wa anta ya rabbi la tukhlifu al-maw'id. Ya Allah, baka saba alkawari. Shi yasa ya ce wa'ada Allah la yukhlifu Allah wa'adahu walakin
وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa'ada Allah, alkawarin Allah ne, la yukhlifu Allah wa'adahu, Allah baya saba alkawarinsa, walakinna aksaran nasi la ya'lamun. Sai dai da yawa daga cikin mutane ba su sani ba. Me suka sani? Ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya, sun san kawai doran rayuwar duniyan ne. To ka kula da lahirarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisa Ibnu Majah, yake cewa inna Allah yubghidu kullu alimin fid dunya jahilun fil akhirah. Allah yana fushi da mutumin da ya kasance malami ne akan hidiman duniya, ba shi da lokacin da zai zauna ya saurari alkur'ani, ba shi da lokacin da zai zauna ya saurari hadisi, amma akan lamarin duniya ya san komi. Yubghidu kullu alimin fid dunya, ya san al'amarin duniya yadda zai juya 10 ta zamo 20, amma jahilun fil akhirah, aka zo lamarin lahira bai san komi ba. Manzo Allah ce sakhabun bil aswaqi, su ne masu ihu a cikin kasuwa, ina da kaya ka zo ka saya, ina da kaza kaza. Amma jifatun bil laili, da dare yayi zai zo ya kwanta kamar mushi. Idan dare yayi zai zo ya kwanta kamar mushi. Himarun bin nahari, yanda ka san jaki haka yake neman kuɗi da rana. Wallahi idan ka daura rayuwanka akan doron wannan rayuwar, wallahi ka shiga uku. Saboda haka abin da yafi muhimmanci a cikin rayuwar mu addinin mu, abin da yafi muhimmanci a cikin addinin mu riko da sunnanka, sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin adu alaiha bin nawajis. Saboda haka riko da sunna a cikin ta ake samun tsira. Yawa, riko da sunna ne da ka tsira. Allah madaukakin sarki ke tsiratar da mu. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah kuma ya datar da mu. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Wannan shine abin da za mu karanta a yau insha Allah ta'ala. Mun kai ƙarshen aya ta 7 kenan ko ta 8 ina tsammanin. Insha Allah ta'ala idan Allah kai mu gobe, in muka zo za mu shiga shafi na biyu, innal ladina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum. Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu cikin abin da muka faɗa ya zamto na daidai. Kurakurai da muka yi Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah ya sanya Qur'ani ya zamto mai ceton mu. Akwai mai tambaya? Na'am. Akwai mai tambaya? Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah baba.
Tambayar shi ne malam, ina tambaya kan batun maganar wankan gawa ne.
Na'am. Na'am. Maganan wankan gawa. Na'am.
Shi ne ke tabbata a sunna.
Abin da ya fi tabbata a sunna. Na'am.
Wasu na ga ana yi gawa a kwance, wani ana yi shi a tsaye,
Na'am. A tsaye. Na'am.
a zaune haka, ya tare gawa a wani kuma na ga ana yi a kwance.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ke tambaya wanne ne fi tabbata.
Na'am. Abin da ya fi tabbata a sunna shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ishara kai tsaye, ban san wani hadisi da ya yi ishara kan tsaye akan a kwance da ku wanke shi ko a tsaye ba. Amma abin da ya zo a sunna so da dama idan ka dubi hadisan Da aka wawwanke wasu da yawa cikin magabata da kuma sahabbai, zaka samu a kwance ake wanke su. So shi kuma yawan wankin ya danganci yanayin datti da mutum yake ɗauke da shi. Akwai wanda zaka samu masalan yayi accident, jini ya babbata shi. To sai an zo sai an wanke shi, wani sai ka wanke shi sau bakwai, wani ma sau uku ya isa. Wani kuma zaka samu ka sai idan aka zo sai an matsa cikin mutum. Yawa, ko da wani abu ya fita. To wani zaka samu idan ya fita, bayan gidan da zai fita a jikinsa na da yawa. To kaga sai kun yi amfani da ruwa mai yawa wajen wankewa. In kun wanke ku sake wanke shi, to ya danganta. So sai ku sa wato ainihin asidar ganyen magarya ko abin nan ɗinsa ku wanke shi tare da shi. Wannan shine abin da ya zo. Saboda haka ko a tsaye ko a kwance ya danganta ne ko masu wankin yaya zai zame musu da sauƙi wanda za su yi. Wannan kenan. Na'am.
To wajen wankewan
Na'am.
wani niyya ake wajen wankewa?
Eh, abin da ake fara yi shine mutum za a masa alola irin ta sunna, kafin tukuna sai a zo a wanke shi, a wanke jikinsa gaba ɗaya. Wasu suna ishara akan a fara wanke ɓangaren dama kafin a dawo na hagu. To amma dai isharan da aka yi kawai shine a wanke. So saboda haka za a wanke shi, za a yi dubi zuwa ga dattin da ke tattare da shi. Ya yana da datti da yawa, to shine zai kuma ba da adadin abin da za ku wanke, ko uku ko bakwai ku wanke shi. Bayan kun masa alola kenan, sai ku wanke shi. Idan mace ce dama za a abin nan ɗin gashin kanta, za a yi mata tsifa, sai a mai da shi ɗauri uku kamar yadda manzo Allah ya wa yarsa. To bayan an yi wannan shikenan sai a zo a wanke ta daga sama har ƙasa. Yawa.
Wajen wanke wannan wani niyya ake?
Na'am. Na addu'a ko wani abu?
A wajen nan, a wanda an zo da a wanken kawai niyya ne ko kuma mutum zai wanke ne ko ba wani niyya?
Na'am. A ba wani maganan niyya ko wani addu'a na wanke gawa, babu shi.
Niyyan Eh, na'am.
Wannan sunna bai zo da shi ba. Iyaka kawai zaka wanke shi kenan. Yawa.
Bi ma'ana kuma ƙarin tambaya, idan an zo sallan gawa akasari mutum shi baƙo ne a gari.
Na'am. To malam Labas. Na'am.
Idan ya zo ana tambaya gawan nan namiji ne ko sai ana yawan tambaya.
Na'am. Namiji ne ko ta mace? Na'am. Eh, wajen sallan gawa wannan tambaya ce mai muhimmanci. Idan aka zo da aka ji ana tambaya namiji ne ko ta mace, saboda damirin da mutum zai amfani da shi wajen addu'a. Ka san hakan yi kabbara huɗu. Kabbaran farko zaka karanta Fatiha da sura, wannan shi yafi zama daidai. Mazhaban Malikiya suna ganin cewa za a karanta Fatiha zalla, amma sauran mazahib suna ganin za a iya karanta Fatiha da sura, kuma wannan shine abin da muke kai. Ka karanta Fatiha da sura, sai dai suran da zaka karanta kada ka ɗauko suran azaba ka karanta ma mutum. Ka zo ka karanta Fatiha kuma ka ɗauko qul ya ayyuhal kafirun la abudu ma ta'budun, ai bai munasaba ba malam. Wa ga hazihi jahannamu allati kuntum akan gawan mutum, kaga wannan bai ba. Ka karanta masa ayar rahama, inna atainaka alkausar fasalli li rabbika wanhar, wannan kaga yayi. To ka karanta Fatiha da sura, sai ka bara na biyu zaka karanta salatin annabi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Da ka gama, liman zai sake ce Allahu akbar, na uku kenan. To idan yayi shine a nan ne damirin da zaka yi amfani da shi, Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, idan namiji ne kana masa addu'a.
Kana masa addu'a.
Idan mace ce, Allahumma ghafir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. To a nan wajen shine malamai suke cewa tambayan da ake namiji ne ko ta mace, sai ka zo ka samu gawan namiji ne, amma kuma kai wani ya kai maka na mace ne, shi ma bai santa ba.
Na'am. Eh.
Sai ka ce Allahumma ghafir laha warhamha, kuma namiji ne.
Kuma namiji.
To ina matsayin sallanka? Malamai suka ce abin yayi, saboda me yasa? Idan ka ce in kai Allahumma ghafir laha kana nufin janazatun, Allah ka gafarta ma wannan gawar, ita kuma gawar mace ce.
Eh, kaga duk dai ga yayi.
Kaga ya hau. Idan kai Allahumma ghafir lahu kana nufin mutum, shi kuma mutum shakhsun, mutum ai shi namiji ne, sigan jam'in cikin sigan jinsin maza yake. To in ka ce mutum, ai mace da namiji duka mutum ne, sun shiga.
Kabbara na uku kenan.
Eh, a kabara na uku da aka zo addu'a. Saboda kan kai amfani da sigan mace kana nufin janaza, ita gawar, sigan mace take zuwa a magana.
Mace ne.
In kai amfani da sigan namiji kana nufin mutum, mutum kuma in ka ce mutum, namiji da namiji duka suna shiga cikin mutum. To duka shi yasa duk damirin da kai amfani da shi yayi. Ka ce Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الابيض من الدنس وابدله دارا خيرا من داره واهلا خيرا من اهله وزوجا خيرا من زوجته واجعل الجنة هي داره. Sannan ka zo ka ce Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa kabirina wa sagirina wa shahidina wa ga'ibina wa zakarina wa unthana, Allahumma man ahyaytahu minna fa ahya al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tudillna ba'dahu.
A gane? Shikenan. Wani wajen da aka ga liman sai ya yi shiru kafin ya ce, kafin mene? Sai ya dan yi shiru. In ya ce Allahu akbar kai ya gama kenan. In ya ce Allahu akbar zai dan yi shiru a kabbara na huɗu. Wani limamin kuma yana cewa Allahu akbar kabbara na huɗu zai yi sallama. To idan ka ji liman yayi Allahu akbar a na huɗu yayi shiru, to ya kawo addu'an Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tadillana ba'dahu ne. Wasu malaman sun yadda a yi shi a kabbara na huɗu. Wasu malaman suka ce ana sake maimaita masa wannan addu'a kabbara na huɗu, kana iya maimaitawa. Ina fatan ka gane. Da saboda Abdullahi ibn Abbas ya koyar da kaifiyan sallan jana'iza a bayyane dan mutane su iya. Eh, to saboda haka idan an yi kabbara na huɗu shikenan kaga za a yi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Saboda haka duk wanda mutum yayi da sigan namiji da sigan ta mace, in ka ɗauki sigan mace ka ya dauro akan janaza kenan. In ka ɗauki sigan namiji ya ɗauki akan shaksun mutum kenan. Na'am, wannan kenan.
Shi bayanin za ka iya da Hausa wannan addu'o'in da
A wannan addu'o'in ba a yin su da Hausa, kamar yadda ba a karatun sallah da Hausa, haka ba a karatun janaza da Hausa. Dole ne ka koya da mene? Da Larabci.
Larabci ko ya
Yawa, shi sallan jana'iza fardu kifaya ne, wani na iya ɗauke ma wani, amma koyan addu'o'in wannan wajibi ne akan ka matsayinka na musulmi. Idan ka ki kuma baka je ka koya ba, ka ki iyawa, to kai ma Allah zai turo inda ba su iya ba su yi maka sallah. Haka abin yake yi. Yawa, saboda haka ba uzuri akan koyansa, dole kowa ya je koya, kowa ya je koyi yadda ake yin sallar jana'iza, maza da mata. Ka je ka koya addu'an da ake yi, ba hujja ba ne ka zauna baka iya ba, je ka koya kawai. Wannan kenan. Na'am.
Yace malam, ƙarin tambayan aka zo liman ya kabara na farkon nan, mutum da yi niyya ko niyan da za ka yi cewa na niyan sallan janaza ne?
Eh, zaka daura niyya a cikin zuciyarka, sai dai ba a addu'an buɗe sallah shi a cikin sa.
Yawwa.
Da liman ya ce Allahu akbar shikenan, ba ka ce Allahumma ba'id bani wa bainaka, ba a yi, sai dai kawai ka kawo Fatiha da suranka shikenan. Sai ka bara nabi salatin annabi, sai ka bara na uku wancan addu'a din, har na huɗu kuma sai yayi sallama shikenan.
A wai ƙarin tambayan ba idan liman ya kabara din kai ma mu za ka ce misali gawa namiji ne ko mace za ka ce?
Na'am. Na'am. A'a, ba za ka faɗa ba.
Yawwa.
In kai niyya kawai da ka yi sallan ka shikenan. An gaya maka ai niyya ita ba a faɗanta. Malaman bid'a ne suka fito da faɗan niyya, amma manzo Allah bai taɓa faɗan wata niyya ba dan dai wani abu. Niyya a zuciya take, an niyyatu hiya al-qasdu fil qalbi, nufi ne na cikin zuciya. Wannan shine karantar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Innamal a'malu bin niyya. Malaman usul suke cewa an-niyyatu shartun li sa'iril amal biha as-salahu wal fasadu lil amal. Haka suka faɗa. Saboda haka niyya abin da yake cikin mene? Yake cikin zuciyarka ne. Saboda haka ba a faɗansa ko da Hausa ko da Larabci duka ba a faɗa. Ka ɗauki kuduri kawai shikenan, magana ya kare.
Tun daga inda ka alwala ke
Daga nan da kai alola ka sa kudirin zaka yi sallah shikenan, magana ya kare.
ba wannan
Ka ɗauki rubuta ka yi alola ka zo ka shiga sau duka baka ɗaura niyya ba.
dama ka sa abin da ka yi.
Eh malam.
Shi ne ta
To malaman bid'a ne suka samar da wannan, har suka yi wani littafi wai kitabun nawaya, wai littafin niyoyi, saboda su samu kuɗin shiga wa kansu. Yawa, amma ba wani littafin niyya a shari'a musulunci, babu shi wannan. Wannan kenan.
Yau sai tambaya na biyu malam, kar ka tuna.
Na'am. Labas, bismillah, na'am.
Yawa, shine tambaya na biyu shine mutum maganan wanka ne na janaba.
Wankan janaba, na'am.
Eh, ina ji wasu suna bayani kala biyu, na bari ka tambaya da ji.
Eh eh na'am.
Ko misali misali in ka zo wankan kawai niyya kawai, misali ko ruwa ne kawai haka a gaban ka a wani babban ko roba, in ka ɗaure niyyar kawai ka iya wanke jikinka ko ina.
Na'am. Na'am. Ko ina.
Ko sun ce a'a za ka fara ta tsagin dama ne ka zo ka wa da hagu.
Na'am. Ka zo kai hagu, na'am.
Eh, me yasa nake son ƙara tambaya da ji.
Eh, kaman magana akan wankan janaba, lalle yana da kaifiya guda biyu ne, akwai sifatu kamal, akwai sifatu ijaz. Kuma alola akan wankan janaba mustahabbi ne, ba farilla ba ne. Ya kamata ku san wannan. Eh, alolan cikin sa mustahabbi ne, ba wai farilla ba ne. Saboda haka shi yasa wasu malamai suke ganin cewa idan ka yi niyya ka wanke jikinka gaba ɗaya daga sama har ƙasa shikenan ya isar maka. To amma dai abin da ya fi cancanta ya fi cika shine ka yi alolan. Ka yi alolan, wannan shi ya fi cancanta, amma ba wajibi ba ne in mutum bai yi bai wankansa wankansa yayi. Shi yasa yanzu in kana da ka je bakin kogi a ƙauye ko kana da swimming pool a gidanka, sai ka yi niyya ka shiga ciki, shikenan ka yi wankan janabanka.
Shi dai yau kun ƙarin tambayan da zan yi alwala, dai ka alwala kai amfani da shi wajen sallah.
Na'am. Kana iya sallah da shi. Kuma sifatu ijaz, mu fara da sifatu kamal, cikakken siffa shine kai alola irin na sallah. Ka yi alolan ka tsaf, sai ka zo ka wanke ɓangaren ka na dama, ka wanke ɓangaren ka na hagu, ka ebi ruwa ka watsa a kanka daga sama har kasa, ka cuccuɗe duk inda ka san akwai matsaran gashi a jikinka, ka cuccuɗe, ka watsa a jikinka gaba ɗaya, shikenan kai. Wannan shine sifatu kamal.
Sifatu ijaz shine mutum yayi alola ba zai wanke kafa ba, sai ya bar wanke kafan. Idan ka bar wanke kafan, sai ka zo ka wanke ɓangaren ka na dama, ka wanke ɓangare na hagu, ka watsa ruwa a jikinka daga sama har ƙasa. In ka tashi fita a bayan gida, sai ka wanke kafanka. Wannan shine sifatu ijaz, takaitaccen siffa kenan. Ga wanda yake so zai yi wankan kuma ya ɗauke alolan da ke cikin wanka a matsayin musahabi kenan. In ka yi wannan alolan da kai, kana iya zuwa ka je ka kai sallah da shi, ya halatta shari'a musulunci. Ina fata an gane wannan kenan. Siffa na biyu shine idan kana da swimming pool ko kuma a kogi a ƙauyen ku, sai kai niyya kawai ka shiga, shikenan kai wankan janabanka, shikenan niyyan ya isar maka. Ina fata an gane wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace.
Aka yi sallah da shi.
A shi idan mutum ya fito sai yayi alola kuma. Yawa, in ka fito sai kai alola, saboda ai ba kai alolan ba.
Eh, ba gane wala ba.
Yawa, mutum bai alola ba da ma dai wancan janaba ya riga ya kau.
Eh, ya kawo.
Niyya ya kawar da shi.
Alhamdulillah.
Wannan kenan.
Kuma kamar wasu malamai sun ce in ka fito sai ka shaƙi ruwa.
Na'am. Ni abin da nake da fahimta a kansa, kun san wannan matsala ce ita fikihiyya na furu. Abin da nake da fahimta a kansa shine idan mutum yayi, in mutum yayi alola ta cikin wancan, in ya kai alola fa lillahi alhamdu, in baka yi alola ban ka fito kai alola kawai. Shine kawai abin da nake da fahimta a kansa. Yawa.
Shi tambayin shi kamar da yake nufi shine wai saboda ko ruwa bai shiga hancin ka ba.
Na'am.
Shi yasa ina jin kamar haka ne ko saboda ruwa bai shiga hancin ka ba.
Eh.
Kamar wanda aka ce ka faɗa a
Wanda aka ce mutum ya shiga cikin kogin.
Eh, ba
Yawa, ni fahimtar da nake da shi shine
Kamar wasu malamai sun ce in ka fito sai ka
sai ka
Sai ka sheka ruwa a hancinka. Ni fahimtar da nake da ita, in ka fito ka yi alola kawai ka je ka yi sallah, ba matsala ba ne.
kenan.
Shi ne kawai. Wanda yake da wancan fahimtar ban hana shi ya yi fahimtarsa ba, ni dai ganawa. Shi ne kawai.
Eh,
Ai babu abin nan a ciki.
gaskiya.
Wannan shi ne. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Amin amin. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan ƙarƙashin tambayan da babai na in mutum ya samu sallar jana'iza.
Na'am. Na sallan jana'iza, na'am.
Yawwa, damiri da yake zama akan ita gawa, misali an ce damiri na namiji Eh, ko ta mace misali.
Eh, ko ta mace. Na'am na'am.
To sai mutum ya zo, ina so a ɗan ƙara mun bayani ne yadda zan fahimci abin.
Na'am.
Sai mutum ya zo kawai sai ya tambaya.
Na'am.
Sai aka ce masa kamar yadda aka ce mace ne.
Mace ce.
Eh, kuma alhalin namiji ne.
Na'am.
So sai amfani da duk addu'o'in ne amfani akan kalmar mace.
Na'am.
To shi yanzu malam, wannan amfani da akan kalmar mace nan za ɗauki damiri na farko kenan akan damiri ita gawa namiji
Allah zai duba niyyarsa. Idan mutum ya zo sai an ce masa namiji ne kuma sai aka samu mace ne, sai ya amfani da wannan. Allah zai duba niyyarsa ne sai ya karɓi ladan. Saboda ko da ka sani din ka yi amfani da damirin, ai na faɗa maka zai iya koma damirin kan janaza. Gawa ita mace ce a larabci. Kalman gawa tana ɗaukar mace ce, janazatun. Abin nufi ka mai da damirin ya koma kan janaza. Idan ka yi amfani da namiji kuma ka koma kan shaks, mutum. Allah jikan mutum, halitta kawai. Kaga halitta ai gaba ɗaya menene?
Mutum namiji.
Shi mace da namiji duka suna cikin mutum. Yawa, to saboda haka damiri ba zai iya karya wani niyan ka ba, in Allah ya da Allah zai isar masa. Allah yana duba niyan mutum ne akan abin da yake yi. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am malam.
Tambaya na,
Na'am.
kamar kaya ne ka je ka auro shi,
Na'am.
ka siyo, ka je ka auro kwano 10, da ka zo kuma wurinka ka auna ya ka samu kwano 12.
Na'am. Na'am. 12, na'am.
Shi wannan biyun da ya hau kai ɗin yaya ne matsayinsa? Za ka koma wurin shi wancan ɗin ne ku sake tattaunawa ko kuma yaya ne matsayin wannan?
Eh, abin da yake a shari'a, idan ya zamana mutum ya zo ya auna maka kaya ko mudu 10 kai da shi zai auna maka. To sai ka zo ka samu mudu 12 ko mudu 13, za ka duba ka gani, a'a shi dama al'adansa ne yana cika mudu ya yi ƙari wa kwastomomi, ko a'a ya yi mistake ne wajen ƙirgi. Ka fahimta? Idan ya zamana yana ƙari, dama awunsa ya sha bamban da naka, awunsa ya sha bamban da na kowa, wannan shi kenan fakulu hani an mari'a, tunda dama al'adansa ne haka yake, kwanansa daban yake da na kowa. Ko kuma ya kasance kai ka binciki naka kwanan, naka kwanan ba shine mai matsala ba kafin tukunna ka kai wajensa. Idan naka kwanan na da matsala, to ka nemo asalin kwano da zaka duba ka gani mudu nawa zai baka. Idan ka samu lalle akwai ƙari kuma shi din kwanonsa bai fi na kowa ba, to ya kamata ka je ka same shi ku yi bayani ko yayi mistake ne. Sai ka tambaye shi, malam, kamar ranar fa mudu 12 na samu ba mudu abin da ba. Sai ce a aini awu na ka san ina cika awu sosai, wannan ba matsala ba ne ba, ko nawa ya fita daidai. Shikenan sai ka ci fa kulu hannu amariya. In ya ce eh ina tsammani kuwa lalle kamar na yi mistake ranar, to ka cire kuɗin sa na mudu 2 ka bashi. Wannan shine abin da ya dace. Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu dace.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum assalam. Na'am.
Malam, wata tambayar
Na'am.
Bana kamar kwano tiya na Kano.
Kwano tiya na Kano. Na'am.
Wani lokacin idan aka zo aka gwada maka abu da shi.
Na'am.
A kwano 2. To da ka iya samun kwano 2, da ka iya samun mudu 5 na nan.
Na'am.
Kuma wani lokacin mun je gwada shi da irin mudun da ake na 'yan kasuwa, in ka je sayan abu.
Na'am.
Su auna maka, in ka kawo su ma su auna da irin mudun su.
Na'am.
Duka an gwada, wani lokacin idan irin kwano tiya 'yar kanan nan aka gwada mudu 2. To in ka zo ka samu mudun, za ka iya samun kusan mudu 5. Tunda da mudu su kusan mudu 2 ne.
Mudu kusan mudu 2 ne namu.
Eh.
Eh, ai to su dama kalan mudun su da namu ba iri ɗaya ba ne, tunda su suna matsayin mudu 2 ne namu akan namu. To idan aka yi bincike aka samu lallai abin da suke aunawa da shi darajan kuɗinsa kenan. Darajan kuɗinsa kenan, shi kenan daidai ne. Masalan shi yanzu ya auna maka tiya a abin da ya samo abin a matsayinsa da ɗan kasuwa, kafin ya fara sayar da buhu sai ya auna ya gani a buhun menene fitarsa, me kuɗin leda, me ribarsa a ciki da sauransu. Da yawan nan sai zo yana sayarwa 3,000 3,000 masalan, duk tiya ɗaya masalan 3,000 3,000, sai ya sayar maka 3,000. Duk gari haka ake saya 3,000 3,000. Kai da ka zo sai ka auna sai ka samu mudu 4 wanda darajansa a garinku ya kai naira 4,500. Kaga kenan ka samu riba ta 1,500 a jikinsa. Amma shi haka suke sayar da abunsu kuma yana cin ribarsa yana komi. A to ai wannan ba wani abu ba ne wannan. Ba wani abu ba ne wannan. Yawa matsalan kawai shine kwanan garinku ne shine kawai ba daidai yake ba. Amma su ga kalan darajar abin da suke sayarwa kuma daidai ne wannan. In ka ci ka ci halal wannan, ba wani matsala akai. Tunda shi ya riga ya auna ya fita kuma ta yi balansin a wajensa. Yawa saboda haka kai wannan shari'a ba ruwanta da wancan. Tunda shi kawai shi ya fita kuma ya amince ya sayar maka, illa an takuna tijaratan an tarajin bainakum ne. Kasuwanci matukan kun arga kun amince a tsakaninku an samu yarda, shikenan magana ya kare akan haka. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah ya datar da mu. Ina ga sai mu dakata haka, muna da tafsirin mata yanzu. Na ga har 8 din kusan yayi kusa. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.